Salisu shiga gidan. Saboda lura da in har Abdallah ya gan shi, musamman in Riyan na gun, to bai sake magana ko fara'a. In Salisun kuma ya masa magana, da ƙyar yake amsawa. Hakan ya sa Malam ya ce in sun tafi ya dinga shigowa, saboda ya fahimci Abdallah na kishin iyalinsa ne. Sannan kuma bai ga laifinsa ba. Yau ya kama Juma'a. Bayan sun dawo daga masallaci, Abdallah ya ce wa Inna Mairo a dama masa fura. Bacin ga Riyan wacce ta nuna ma ko a jikinta. Dan ta lura yau wani shan ƙamshi yake ji, ga wani kyau na musamman da ya saboda an masa aski da gyaran fuska. Har cikin ranta ta ji babu daɗi, amma sai ta share. Yayin da gogon ke ta aikin satar kallonta, saboda tun da yake da Riyan sai yau ya mata kallon tsaf. Wata zazzafar ƙaunarta na fisgarsa. Ji yake kamar ya janyo ta jikinsa, amma ba damar hakan. Ita kuwa sarai ta san yana kallonta saboda tana lura ta gefen ido. Inna Mairo ta miƙo wa Riyan furar haɗe da gidauniya da nono kindirmo a ciki, ta ce ga shi ki dama masa. Ɗagowa ta yi ta ga ita yake kallo. Harara ta sakar masa, sai ya murmushi haɗe da ɗage mata gira guda. Lumshe ido ta yi kafin ta ci gaba da dama furar har ta idar a kan idon Abdallah. Shi kanshi yana mamakin wannan ƙauna da yake yi wa Riyan. Ko sadda take masa aiki, in ya sa ta kuka baya jin daɗi. Ga tausayinta yana ji, duk da ya san a time ɗin ba so ba ne, sannan yana jin daɗin yadda take kiransa da Yaya Abdallah. Tura kansa ya har cikin ɗakin saboda ganin ta tashi ta shiga ɗakin. A hankali ya ce, "Madam, a bani, tunda ba za a ce min gashi ba." Tashi ta yi haɗe da turo baki ta ce, "Ai baka tambaya ba." "Hmm, anya ke ba auta ba ce mai Riyan?" Miƙo masa ta yi haɗe da cewa, "Me ruwanka da haka?" Murmushi ya ce, "Ni dai ko Riyan?" "Eh ɗin, me zan iya yi mun? Insha Allah da ka warke a nan gidan za ka sallame ni, ba zan bi ka ba, balle ka mun mugunta. Ko ka manta da azabtar da ni da kai a daren da aka kai ni gidanka?" Shiru ya jikinsa ya sanyi saboda bai ma son tuna wannan abubuwan. Waiwaye. Tun da ta bar gida gurin ƙarfe 5:30 na asuba take ta jan trolley ɗinta guda biyu da handbag nata. Tana tafiya kawai bata san ina za ta dosa ba. Gaba ɗaya ta ji garin ya mata zafi tamkar ana sukar jikinta da allura. Ga ƙunci da ɓacin rai tana ji, wanda bata san ko na meye ba. Gefe guda kuma ta ma manta ita wace ce. Tafiya kawai take yi tun gari da duhu har rana ta fito. Tana bakin wani titi ta ga motoci na wucewa. Can ta ji wani mutum na cewa, "Adamawa ko Yola?" Cak ta tsaya haɗe da juyawa ta nufi gurin motar. Ƙarfe 6:20 suka ɗauki hanyar Yola. Tunda ta shiga motar ba ta mm ba ta mm. Ta yi gum da bakinta tana 'yan kalle-kalle. Can wata yarinya budurwa da bata wuce shekara 20 zuwa da ɗaya ba sai kallonta take. Yayin da ita ma yarinyar tana cikin damuwa. Sun yi tafiya mai nisa aka tsaya don a ci abinci a yi sallah. Bayan sun gama sallar, gefen wani guri da ake sayar da abinci, sai Ummin Abdallah ta tashi ta je ta siyo filet ɗaya, har za ta fara ci sai ta kula da yarinyar ce kaɗai bata siya abinci ba. Da kuma alama tana son abincin. Da hannu ta ya fito ta babu musu ta taso ta zo wurinta. A hankali ta ce, "Ke me yasa ba za ki ci abincin ba?" Shiru ta hawaye na zuba a fuskarta. Cikin damuwa ta ce, "Ba ni da kuɗi, asali ma ko kuɗin motar ban da shi, kuma ban san inda za ni ba." Ta faɗa haɗe da rushewa da kuka. Rarrashinta Ummi ta haɗe da siya mata abincin kafin su koma mota suka ɗauki hanya. Ƙarfe wajen 4 suka iso garin Yola. Duk ana ta sauka kowa da kowa da ke cikin motar. Nan Ummi ta biya ma kanta da wannan budurwa. Yayin da ta ji zuciyarta wasai ta rage jin ƙunci da ɓacin rai. Sannan a yanzu in za ka kashe ta ba za ta iya ce maka ko ita wace ce ba. Yarinyar da ke da suna Yusra ta dubi Ummi ta ce, "To Hajiya, na gode sosai. Allah ya biya ki da wannan taimako da kika mun." Murmushi ta haɗe da cewa, "Amin." Kafin Yusra ta ce, "Ke ma a nan garin kike ko gurin wasu kika zo?" A cikin tambayoyinki babu ko ɗaya. Da sauri Yusra ta dube ta da mamaki ganin mace har mace. Kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin hutu da jin daɗin rayuwa, kuma a gidan wadata take. Kafin Yusra ta ce wani abu, Ummi ta riga ta da cewa, "Ban san me yake damuna ba. Na san dai ina da aure da ɗa, a yanzu haka kuma ina da ciki. Amma ba zan iya nuna mijin ko ɗan ba, balle kuma dangina. Na dai tsinci kaina a haka." Salati Yusra ta yi cikin tausayawa kansu saboda ita ma tana da tata matsalar. Ajiyar zuciya Ummi ta yi haɗe da cewa, "Mu tambayi ina ne gidan mai anguwa ko?" Yusra ta ce, "Me za mu yi a can?" "Ina so mu samu masauki, ko zuwa gobe ne sai na samu hanyar gida ko kuma ƙarami na siya don na zauna."
Don Allah ki taimake ni na zauna gurinki kafin na ɗan wani lokaci na daidaita da iyayena na koma gunsu a garin Kano. Me laifin da kika aikata musu ne? Ajiyar zuciya Yusra ta haɗe da cewa sunana Yusra Ahmed, iyayena 'yan asalin Kano ne, amma muna da dangi a Sokoto. Bayan na kammala NCE ɗina saurayina ya yaudare ni ya kai ni ɗakin abokinsa, ya min fyaɗe. Sanadin hakan na samu ciki. Iyayena suka kore ni akan na zubar, ni kuma ba zan iya ba saboda tamkar na yi kisan kai ne. Kin ga laifi biyu kenan duk da ba a son raina hakan ya faru ba. To dalilin haka ya sa babana ya kore ni ya kuma gargaɗe ni in har ya ji labarin na je gidan 'yan uwansa zai tsine min. Hakan ya sa na so in gudu a wannan yanayin mota ta kaɗe ni sai cikin ya zube. Wanda ya kaɗe ni ya kai ni asibiti, na yi kwana 3 sannan na koma gida. Na sanar da su tun kan in ida shiga gidan babana ya min dukan tsiya ya kore ni. Mahaifiyata na kuka na ba su haƙuri bai saurare ni ba. Ta ce na tafi gidan danginta sai ya ce in na je bakin aurenta. Hakan ya sa na kwana a maƙotanmu yau da asuba na hau motar Yola amma ban san ina zan je ba. Sai da Ummi ta mata kuka saboda tausayi sannan ta ce ki kwantar da hankalinki insha Allah za mu zauna tare. Ki dai riƙe amana don Allah. Kukan farin ciki Yusra ta haɗe da mata godiya kamun su tambayi gidan mai anguwa aka nuna musu. Bayan sun gaisa haɗe da samun tarba ta mutunci gun matan mai anguwa, Ummi ta masa bayani kamar haka. Sunana Hajara, wannan kuma Yusra ƙanwata ce, mu 'yan gudun hijira ne. An kashe min miji da iyayena, daga ni sai ita muka tsira da cikin da ke jikina. Ajiyar zuciya Malam Dauda mai anguwa yana dubar su haɗe da nazartar su. Can ya ce to yanzu meye dalilin zuwan ku a nan gurina? Ummi ta ce muna so don Allah ka ba mu masauki zuwa gobe insha Allah sai a sama mana gida ƙarami mu siya mu koma.
Masha Allah, babu damuwa cewar Malam Dauda. Haka kuwa aka yi washegari Malam Dauda ya je da su Ummi kasuwa ta siyar da sarƙar gwal ɗinta a Naira 1,700,000. Aka samar musu gida ƙarami na 1,100,000. Ɗaki biyu ne sai kicin da toilet sai soro guda. Babu laifi gidan mai kyau ne kuma sabo ya sha tiles da fenti ga famfo akwai. A cikin kwana 2 suka koma bacin sun yi 'yan siyayyar abin amfani a ciki har da ƙatuwar firiza da Yusra ta ba da shawarar Ummi ta siya ta riƙa sana'a saboda gurin akwai jama'a. Ga kuma Islamiyya da ke gaban gidan. Hakan ya sa ta siya babu ɓata lokaci suka fara yin zoɓo da kunun aya. Cikin ikon Allah abin ya samu karɓuwa da albarka. Kullum sai sun yi zoɓo na tiya 2 kunun aya na tiya 3. Ga fiya wata ana shigowa a siya. Kuma duk cikin gida suke siyarwa har ya ƙare. Da wannan sana'a suke ci suke sha. Cikin ikon Allah cikin jikin Ummi na ta girma bayan wata 6 ta haihu a gida kuma 'yan biyu, mace da namiji. Murna wurin Yusra ba a magana. A cikin haka yara suka tashi da ƙiriniya haɗe da ɓanna. Kyawawa da su macen wankan tarwaɗa ce namijin baƙi ne. Sai dai matsalar da suka fara fuskanta ita ce, da farko an zata mijin Ummi ya rasu bayan ta yaye twins sai zawarawa suka yi mata ca. Abinka da farar mace Bafullatana kuma kyakkyawa, ita kuwa ta san sarai tana da aure. Hakan ya sa ba ta kula su ko sakar musu fuska. Hakan sai ya sa ake zunɗen su wai ai yaranta shegu ne ba su da uba ba su da asali. Duk in ta ji hakan ranta na zafi da ƙuna. Ita kanta Yusra ba ta jin daɗin hakan. Sau tari in sun fito waje sai ka ji yaran anguwa na tsokanar su da cewa ina babansu ba su da uba. Da sun zo gida sai su yi ta tambayar ta Ummi ina abbanmu. Wani lokacin har hawaye take saboda rashin amsar da za ta ba su. Sai dai ta ce abbanku ya mutu. Da wannan yanayin suka fara tasawa har suka kai shekara 5 ta saka su a makaranta har da Islamiyya. Sun taso da rashin ji haɗe da ƙiriniyar tsiya ga faɗa akwai su da jan faɗa. Sai su yi taron dangi ga wanda suka ja. Suna mugun son junansu da tsokanar juna musamman Alhassan, yayin da yake kiran Husaina da Anty Husi, kasancewar ita ce babba. Duk ranar da aka goranta musu alan ba su da uba sai sun yi kuka duk da a time ɗin yara ne sosai. Hakan ya sa Ummi hana su yawan fita sai in tare da Yusra ne ko kuma zuwa makaranta. Ana cikin hakan sun je kasuwa siyayya ita da Yusra. Kwatsam Yusra ta ga ƙanin babanta ya kuwa tsaida ta haɗe da tambayar ta ina ta tafi ne ana ta neman ta tsawon shekara 5 da wasu watanni. Ummi ta masa bayanin suna tare bayan ya binciko gaskiya ya mata godiya sosai. Washegari ya zo ya tafi da Yusra gida gun iyayenta. Wannan shi ne dalilin rabuwarsu da Yusra suka dawo rayuwa su kaɗai. Bayan shekara 20, abubuwa da yawa sun faru a ciki har da girman 'yan biyu da tashin su daga gidan da suke da Alhassan ya canza musu saboda a yanzu shi cikakken ɗan jarida ne. Yana aiki a gidan TV. Kasancewarsa mai ƙwazo ya sa a cikin waɗanda gwamnati ta ba wa scholarship har da shi. Ya tafi Malaysia ya yi shekara 5 a can bayan ya dawo ya samu aiki. Ya canza musu gida. Yayin da Husi ta zama nursing. Har da yanzu cikinsu babu mai marmarin aure a rayuwarsa.
Saboda ba su san ko su su waye ba. Hakan ya sa ba sa soyayya duk da Husi tana da tarin masoya, ba ta kula su. Wasu kuma in sun ji ba su da asali sai su share ta. Alhassan miskili ne shi ma akwai izza amma bai kai Abdallah ba. Bai taɓa son wata 'ya mace ba amma yana da wata friend Salimat da suka yi karatu a Malaysia tare. Da farko suna mutunci amma daga baya ta nuna tana son sa. Take sai ya nuna bai gane ba ya baya da ita. Gefe guda kuma 'yan matan Yola na masifar son sa. Kasancewarsa ɗan jarida mai farin jini. Ba sa jin daɗi duk sadda suka tuno ba su san asalinsu ba. Sannan kuma in sun so tambayar Ummi sai ta kama kuka, hakan ya sa suka daina mata maganar. Husi ta tashi kyakkyawa wankan tarwaɗa gajera, yayin da Alhassan ya tashi saurayi mai jini a jika dogo baƙi kyakkyawa mai aji miskili. In ka gan su za ka ɗauka ba twins ba ne, saboda Husi ƙaramin jiki gare ta sai ka ce Alhassan ne yayanta. Har yanzu shaƙuwarsu na nan sai ma ƙaruwa da ta yi. A yanzu shekararsu 26. Zaune take a cikin falo madaidaici mai ɗauke da kujeruna matsakaita, sai TV stand da ke ɗauke da plasma medium size, da DVD sai receiver sai kafet a tsakar falon. Babu laifi ya yi kyau iya gwargwado ga mai rufin asiri. Wayar Alhassan ce hannunta tana duba saƙonninsa na PC chat. Sai dariya take tana girgiza kai. Wani fitinannen ƙamshin turare ya daki hancinta. Lumshe ido ta haɗe da ɗago kanta ta duba saboda ta san Alhassan ne. Wa gaskiya bro ka yi kyau, wannan babban wanka haka sai ina kuma? Fuska babu walwala ya zauna kusa da ita haɗe da aza kansa akan kafaɗarta ya ce babu a taƙaice. Ko bata tambaye sa ba damuwarsa ta san meye damuwar. Saboda haka sai ta ƙaƙaro murmushi haɗe da cewa, gaskiya daga ni ya kamata a ce a cikin 'yan matan da ke son ka ka fitar da guda mu sha biki. Don Allah ko ni ma na zama yayar miji, a riƙa girmama ni. Ta faɗa tana dariya. Tsaki ya ja haɗe da cewa matsalata da ke kenan wallahi. A'a miye abin damuwa, ka ga ma Kausar ƙawata ta ce tana ciki. Husi ta faɗa haɗe da ture masa kai daga kafaɗarta. Allah ya kiyaye wallahi na auri tsohuwar yarinya sa'ar antina. Ya faɗa yana dariya saboda ya san ya shaƙa ta don ba ta so a ce mata tsohuwar yarinya. Ni wallahi 'yan matan wannan zamanin na bani mamaki. Babu kunya ko kaɗan, in an yi magana su ce wayewa, tur da irin wannan wayewar. Ai kunya ado ce ga 'ya mace. Da Allah malam yi wa mutane shiru. Dan ma ka samu ta ce tana son ka za ka raina mana hankali, to sai ka jiƙa kanka ka sha. A lallai Anty Husi, to ke me yasa ba za ki yi auren ba? Sannan me yasa da Faruk friend ɗina ya ce yana son ki kika ce ba kya son sa? Wannan ai ya min yaro wallahi. Kuma sai kawai na auri abokin ƙanina, ai sai ka raina ni wallahi. To sannu Gyambo sarkin son girma. Yo duka da me kika girme ni ne? Ai rana ɗaya aka haife mu kuma lokaci guda. Harara ta galla masa haɗe da cewa ƙarya kake yi. Da safe aka haife ni kai kuma da daddare. A'a wallahi ban yarda ba, bara na tambayi Ummi. Ummi, Ummi, Ummi. Alhassan ya shiga ƙwala wa Ummi kira. Fitowa ta yi. Masha Allah. Ba za ka dube ta ba ka ce ta yi shekara 48. Duk da ta rage haske amma ta yi kyau masha Allah. A hankali ta ce, o lafiya kuke ƙwala min kira haka? Har rige-rige suke tamkar yara. Gurin nufarta suna cewa Ummi ba ni da safe kika haife ni ba shi kuma da daddare. A'a Ummi ba lokaci guda ba ne don Allah. Ummi cewar Alhassan yana tsare ta da ido. Hararar su Ummi ta haɗe da jan tsaki ta ce da dare aka haife ka. Kada kuma wani ya kuma min irin wannan tambayar. Ihun murna Husi ta haɗe da cewa ka dai ji ta wallahi ye. Ta faɗa tana masa gwalo haɗe da dungure masa kai. Kin gani dai ko Ummi? Ita ke ja na ko wallahi ba zan haƙura ba sai na rama ni ma. Da gudu Husi ta fito tsakar gida tana dariya shi kuwa a zuciya ya biyo ta. Ku bari na ce muku ko? Cewar Ummi tana fitowa haɗe da cewa Allah ya shirye ku sai ka ce wasu yara ƙanana. Alhassan bai saurari Ummi ba ya cafko hannun Husi. A daidai nan wani yaro ya kwaɗa sallama haɗe da cewa wai an ce Husi ta zo in ji wani. Hannuwanta Alhassan ya murɗe da ƙarfi ta saki ƙara don Allah bro ka yi haƙuri ka ga ba ƙarfinmu guda ba. Murmushin mugunta ya saki haɗe da dubar yaron da aka aiko ya ce ka je ka ce masa yayanta ya ce ba za ta zo ba ta masa laifi yana mata hukunci. Wallahi ƙarya yake ƙanina ne cewar Husi tana hararar ɗan aiken saboda ganin yana dariya. Wai me yasa ba kwa jin magana za ka sake mata hannu ko kuwa? Ummi ta faɗa a tsawace haɗe da cewa yaron ka ce tana zuwa. Babu musu Alhassan ya sakar mata hannu yana turo baki saboda bai wani son ta riƙa kula samari, bacin ba su san tushensu ba. Ya lura Ummi ita so take Husi ta yi aure ta bar su saboda shi ba ta masa faɗa akan ya yi budurwa ko ya yi aure.
Amma Husi ita tana mata faɗa akan ta riƙa kula samari. Hijab Husi ta saka ta fita waje. Yayin da Alhassan ke zaune a falo sai cika yake yana batsewa. Sarai Ummi na lura da shi sai ta share sa. Saboda ita so take Husi ta yi aure, a ce budurwa har shekara 26 babu aure. Wuf ya tashi zai fice saboda ganin Husi ta jima bata fito ba. Kai, ina za ka? Ummi ta tambaye sa fuska a ɗaure. Toilet zan shiga, ya mata ƙarya saboda toilet ɗin ɗakinsa zai shiga da ke sitting room. Bata ce komai ba shi kuma ya fice. Sai da ya ɗaura fuska murtuk tamkar bai san meye dariya ba, dama ga shi akwai kwarjini, ya fito ƙofar gidan. Tana tsaye ta riƙe ƙyauren gidan yayin da saurayin ke tsaye yana ƙoƙarin shigar da kansa a gunta. Gefe guda ya yi fakin ɗin motarsa. Sunansa Muhammad. Ya kai ƙanwarsa hospital ɗin da Husi ke aiki ya ganta ya ji ta masa. Shi ne ya tambayi gidansu. Ke gyara min na wuce, cewar Alhassan cikin mugun tsare gida. Saurin janyewa ta yi tana kallon sa, ko da ta ga fuskarsa ta san no mutunci yau. Duk da yana ƙaninta wani time ɗin in ya tsare gida ita kanta shakkar shi take yi. Ke shiga gida, ya faɗa fuska a haɗe. Babu musu ta juya saboda ba za ta iya yarfa sa ba a waje, ta san sa da son girma. Yayanmu barka da maraice, cewar Muhammad saboda a zatonsa yayansa ne. Cikin isa ya ce barka dai kafin ya yi gyaran murya ya dubi Muhammad fuska babu wasa ya ce, daga yau don Allah ka yi haƙuri ka daina zuwa gunta. Ko meye dalili? Cewar Muhammad cike da mamaki. O dalili kake son ji ko? To an mata miji. Bai jira amsarsa ba ya koma cikin gida. Husi na shiga ciki Ummi ta ce har ya tafi ne? I wallahi gara da ya tafi. Kin gansa wani mummuna da shi ga ƙaton kai da ƙaton baki. Ke da Allah me haka, ba ki da hankali ko me za ki riƙa shirrance mutum haka? Kina masa ba'a bacin Allah ne ya halicce sa. To Ummi na daina, amma wallahi guy ɗin bai mun ba, ga saurin magana, gaskiya za ku yi matching da shi wallahi, cewar Alhassan yana riƙe ciki saboda dariya. Tsaki Ummi ta haɗe da cewa Allah ya shirye ku. Harara Husi ta galla masa haɗe da yin kwafa. Taɓa baki ya haɗe da ɗage kafaɗa alamar ko a jikinsa. Abdallah na zaune kan kekensa yayin da ya yi tagumi cike da damuwa yana tuna abbansa da mahaifiyarsa da bai san a wanne hali take ba. Kullum burin shi shine Allah ya ba shi lafiya ya je ya nemi mahaifiyarsa. Sallamar da Riyan ta yi ce ta dawo da shi tunaninsa. Kallo ɗaya ta masa ta gano yana cikin damuwa. And please ka fita zan shirya. Kasancewar daga wanka ta fito bai ce komai ba ya tura keken ya fice ta fara kimtsawa. Bai shigo ɗakin ba sai da ya ɗauki wasu mintuna kafin ya shigo saboda ya san dai yanzu ta ƙarasa idarwa. Zo mu je ki raka ni toilet. Kana fa iya zuwa da kanka ka yi komai tunda ka samu sauƙi. Bai ce komai ba dama don ya ji me za ta ce ne, don tunda hannayensa suna aiki da kansa yake wanka, alwala da sauransu. Masha Allah, 'yan matan Abdallah kin yi kyau sosai. Ina fatan wannan kwalliyar tawa ce ko? Kai asuwa da zan maka kwalliya. Ni a mijinki mana, ya faɗa in serious tone. Ai ni ba ni da mijin da ya wuce Yaya Gali. What? Ba ki da hankali Riyan? Da aure na igiya uku a kanki kike kiran sunan wani ƙato iye? Ya faɗa a tsawace cikin ɓacin rai. To bari ki ji, duk ranar da na kuma jin sunan a bakinki wallahi zan baki mamaki ke da shi. Ya faɗa cikin tsantsar ɓacin rai. Ita kanta Riyan jikinta ya yi sanyi ga shi ta tsorata da tsawarsa. Tuni idanuwansa suka yi jajir, yayin da kunnensa ke jiyo masa kalmar ai ba ni da mijin da ya wuce Yaya Gali. Rufe idonsa ya yi saboda jin wani mahaukacin kishi na taso masa. Da sauri ya fice daga ɗakin a kan kekensa. Da kallo ta bi sa har ya fice duk sai ta ga bata kyauta ba. Duk da dama don ya ji haushi ta yi hakan amma ta san bai kamata ba ta riƙa zancen wani da aurenta. Gaba ɗaya duk a yinin ranar Abdallah ba shi da walwala ko fura bai sha ba, duk son sa da ita. Kallo ɗaya za ka masa ka san yana cikin damuwa. Inna Mairo na lura da shi ta so ta yi magana amma sai ta share ganin bai shafe ta ba, don tana hankalce da irin zaman da suke shi da Riyan ɗin. Riyan ma gaba ɗaya ba ta da sukuni ganin ita ce silar ɓacin ransa. Ga shi ya share ta tun da aka yi abin bai sake mata magana ba ko saka ta aiki ta masa kaza ko ta ɗauko masa kaza har dare. Suna zaune a ɗaki shi kan kekensa ita kan tabarmar da take kwanciya. Tun ɗazun suke zaman kurame a cikin ɗakin babu mai yi wa wani magana. Can Riyan ta daure ta ce Yaya Abdallah. Tamkar ba zai amsa ba amma ya ji daɗi in ta kira sa da yayanta. Hakan ya sa ya ce na'am, yanzu ne za ka kwanta? Riyan zo, ya faɗa yana aikin kallonta. Shiru ta yi tana tunanin kiran me yake mata. In ba za ki zo ba ki bar shi kawai. Tashi ta yi tsaye. Ki kama min ruwa. Swan ta je ta ɗauko ta matsa kusa da shi haɗe da miƙa masa. Ya haɗa da ruwan da hannunta ya riƙe kafin ya yi ƙoƙarin saka ƙwayar idonsa a cikin nata.
Wani Riyan ta ji a jikinta ga sai murza hannunta da yake yi a cikin nasa. Murya ƙasa-ƙasa tamkar mai raɗa ya ce, Riyan, me yasa ba kya tausayi na? Me yasa ba kya so na kin tsane ni? Bacin yanzu kulawarki nake so kamar yadda kike yin komai don Allah. To ki ci gaba kada ki duba baya, na san ni mai laifi ne a gare ki. Amma ki min uzuri ki bani dama Riyan, ina cikin damuwar rashin sanin ina mahaifiyata take da danginta, da kuma a wanne hali mahaifina yake. Ga kuma taki damuwar Riyan, me haka? Don Allah ki yi haƙuri ki bar ni in ji da abin da ke damuna. Ba zan miki dole akan ki so ni ko na roƙe ki ki so ni ba a'a. Saboda hakan ba adalci ba ne duk da kina nuna min ba kya so na kin tsane ni. Tun da gashi da aure na akan ki kina ambaton wani banza ƙazami. Ki gode wa Allah da ban san sa ba wallahi. Don Allah ka cika ni kada Mom ta shigo. Hannunta ya saki haɗe da shan ruwansa, ita kuma ta juya zuciyarta fal da tausayinsa. Ta san tabbas bai kamata ta haɗa masa zafi biyu ba. Ta bar sa da abin da ke damunsa, sai dai fa ba ta tunanin ta gama koya masa hankali. Sannan kuma sai ya faɗa ma iyayenta da kanshi cewa auren wata 6 suka yi. Ya kuma ba wa ummanta haƙuri tukun take jin za ta iya karɓar soyayyarsa. Don ya san tana da daraja amma yanzu da sauransa. Riyan ba za ki haƙura ba don Allah? Me kake so na ce maka Yaya Abdallah? Mu bar maganar don Allah, addu'a ya kamata mu yi akan Allah ya bayyana mana mamanka kawai da kuma samun lafiyarka. Ke ba mamanki ba ce kenan? A'a, ni dai ban ce ba. Zo ki kama ni na tashi. Maje kafaɗa ta haɗe da cewa, ɗazun ba share ni kai ba ka ƙi saka ni aikin komai. Murmushi yana kallon ta a zuciyarsa ya ce, gaskiya yarinyar nan ta cika wauta da ƙuruciya. A fili sai ya ce, ai laifi kika min shi yasa na share ki na yi fushi da ke. Ke kuma baki iya rarrashi ba ko kuwa dan ba kya ji ne da ni shi yasa. Bata ba su amsa ba ta matso kusa da shi ta kama sa. Wuf ya fusgo ta ta faɗa kansa ya matse ta a ƙirjinsa yana ajiyar zuciya. Hannuwansa ya saka ya riƙe gam ganin tana son ƙwace kanta. Sai mutsu-mutsu take haɗe da cewa don Allah ka yi haƙuri ka cika ni. Banza ya mata sai ma ya fara ƙoƙarin sunsunar mata wuya. Wayyo Allah, tuni tsigar jikinta ta tashi jikinta ya soma rawa. Sai kuma ta fara hawaye haɗe da cewa, wallahi zan maka ihu ko ka cika ni. Ajiyar zuciya ya haɗe da ɗora fuskarsa kan tata ya ce, so what in kin min ihun? To na ji sake ni ba zan fa cika ki ba. A tare za mu kwana ma. Saboda na gaji da kwana ni ɗaya bacin ina da iyali. Yanzu dan Allah ko tausayi na ba kya yi Riyan? Ina tausayin ka mana, ni fa ba wancan tausayin na rashin lafiya nake nufi ba. Don Allah cika ni zan shiga bayi, ta faɗa tana zullo irin a buƙace take da larura. Cika ta yi da sauri, tashi ta yi daga jikinsa ta yi masa gwalo haɗe da cewa, dama ba wani bayin da zan shiga don ka cika ni ne. Ni dai ko Riyan, eh ɗin me za ka min? Haba yarinya sai ka ce ba yanzu kike min magiya na cika ki ba. Ai insha Allah zan tashi ko ni da ke ne. Cikin rashin gane manufarsa ta ce, oho dai. Ni na kwanta in malam ya shigo ya taimaka maka ka kwanta. Ta yi saurin kwanciya tana addu'a. Ƙuri da sexy eyes nasa ya yi mata. Shi fa yanzu komai sai burge sa take yi. Limshe ido yana kissing abubuwa da yawa game da Riyan in ya warke.
Washegari suna zaune a tsakar gida bayan sallar zuhur suka ji sallamar Ammi da Hafiz. Cike da farin ciki Riyan da Abdallah suka tarbe su. Bayan sun gaisa sun ci abinci Abdallah ya ja Hafiz gefe har da kallonsa ya ce, "Please abokina meye shawara? Wallahi na lura yarinyar nan da gaske take tana son mu rabu." Dariya Hafiz yake ya ce da ita take Abdallah ya haɗa rai. Malam in ba za ka bani shawara ba to shi kenan. Lallai AK, ai wallahi gara ta gara ka son ranta in Allah ya taimake ka ƙila ta so ka. Saboda kamar ka da ƙyar a samu wacce za ta ce baka mata ba. Murmushi Abdallah ya haɗu da cewa ai ba dole ne ba ka ƙyar ka burge kowa. Haka ne, amma ai na san abokina tauraro ne. Yau ina pics ɗin da kake yawan yi ma ni da my Riyan? A sheƙe Hafiz ya kalle su haɗe da cewa bacin ka gaya min magana ai na goge su ma. Haba mana please ka bani na gani. Wai kuskus ɗin me ake yi ne haka cewar Ammu da ta fito sanyin alwalar la'asar. Taɓa baki Riyan ta yi haɗe da kawar da kanta. Hafiz ya murmushi ya ce ai kin san tsakanin aboki da aboki sai Allah. Buta Ammu ta ɗauka haɗe da cewa kwa ji da shi ta shige bayi abinta. Abdallah ya sakar wa Riyan wani class smile da ya kusa tona asirin zuciyarta. Saboda murmushin ya tafi da ita ainun. Bayan sun yi sallah nan ma sai da suka daɗe suna fira kafin su yi sallama har ƙofar gida su Abdallah da Riyan suka rako su. Bayan Amma ta kwantarwa da Abdallah hankali kan cewa
Ta sanar a Kano gidan da suka zauna in mamansa ta zo a kira ta da lambar wadda ta ba su. Sannan Abba ma suna bibiyarsa babu matsala insha Allah. Bayan sati 2. Kin ga yadda Allah ya maido ni a rayuwar mijina ko? Ga kuma yarana kin gani, duk baƙin cikinki sai ya kashe ki. Ina so ki sani duk zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Ummi ta faɗa tana ƙoƙarin shaƙe wuyan Mom. Daidai nan ta farka a ruɗe ta yi sharkaf da gumi. Wani uban ihu ta saki wanda ya sa Alhaji Suraj ya yi saurin tashi daga barci. Kasancewar Abba baya gidan, shi ne ya zo kamar yadda suka saba. Ya ja tsaki haɗe da cewa, "Lafiya wai ina jin daɗin baccina za ki wani tashe ni da ihu?" Jiki babu lakka ta sanar da shi mafarkin da ta yi haɗe da cewa, yanzu me hakan ke nufi? Kar dai a ce da gaske Hajara za ta dawo, ta faɗa hankali tashe. Taɓa baki ya haɗe da cewa maybe ta dawon. Da kuwa tawa ta same ni. Dole na koma gun boka saboda fa har da wannan mataccen ta nuna min a mafarkin. Lallai Hassu, wai ke ko tsoron Allah ma ba kya yi? Kin zo ki rusa gida kina ta makirci da cin amana gaskiya ƙarshen. Da Allah dakata, aikin banza aikin wofi. Ai dole ka ce haka tunda ana yago maka rabonka kana fantamawa ko?
To masu saurare,